حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش وهو مدلس. Din tun ba mu tai ko ina ba, sai yanzu a san hadisin ga akwai illa. An Habibin an Urwa, wani Urwa? Kaji illa. Shin Urwatun Zubairi ko a'a Urwa Almazanni? Kun hadisi tun nan ya rikici. Au, tun ba mu kai can ba, a san ya rikici. An Urwa an Aisha annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi sama qabbala imra'atan min nisa'ihi, ya sumburci wata mace cikin mata ne, sun ma har da ila salata yayi ta wurin sallah wala ya tawadda abu ya arwalla ba. Qala Urwa ya ce fa qultu al hadith mata Mariya wace ce illa anti, in ba ke ba ke dai ce. Fa bai kase ta yi dariya. Qala Abu Dawud ya ce haka za rawahu Za'ida ya rubuta shi Abdul Hamid al-Himmani an Sulaiman al-A'mash wa huwa mudallisun. Kuma A'mash an Habibin mudallisun, in yayi tsaye da an ana hadisi bai inganta. An gane ko? To bari an ji wannan, bari mu je sai mun ida karance hadisin sannan mu dawo bayani ne. An gane? Domin shi an na ƙarshen wa garwaya. حدثنا إبراهيم بن مخلد الطالقاني حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مغراء وهو ضعيف كما. حدثنا الأعمش مدلس أخبرنا أصحاب لنا مجهولون. Wasu wuce da ka'ida za ta yi ko Abu Dawud na aka muje da ka'idodi. Eh, to duk hadisan gana aka karanta ana so a roshi so a halari Ishma'i Iziya Risala ko? To yau mun kawo wurin bayanin shi. An gane ko? Na'am. Qala Yahya ibn Sa'id al-Qattan li rajul ahki anni an hazin anni anni ya ce Yahya ibn Sa'id al-Qattan in yayi magana ga hadisi kowa shi yake. Sai ya ce mai kai ba ni labarin ka saurari labarin, bari in baka labarin hadisan ga ka ce da garan ka jiyo biyu ɗin ga da wancan na farko da wanga hadisai guda biyu zan waɗa ma. Ya ce waɗa ma kowa daga garan hayaniya in ji Abu Dawuda wa ya ce hadisin Al'amashu haza ɗin ga da mun karanta an Habibin, hadisin ga da mun karanta haddasar Al'amashu an Habibin, ko ba haka ba? Ga ya can sama ba, ko ba gane ba? Haddasar Al'amashu an Habibin ba shi na ɗazu ba. To faɗa min. حدثنا الأعمش أخبرنا أصحاب لنا sahabban mu sun ba mu labari an Urwatar Muzanni an Aisha bi hadal hadisi ko. Qala Abu Dawud qala Ibn Sa'id aqadanu rajulun ahki anni anna hadaini anni hadith al-A'mash hadha an Habibin wa hadithuhu bi hadha al-isnad bil mustahala annaha tatawallu li kulli salati wa mai istihala na arla ko wace sallah. Qala ya Ibn Sa'id al-Qaddani ya ce ahki anni annahuma shaykhun kai wagga wani kama da jirwai ɗaya na lashiya ba su inganta ba, ba abu na da aka hujja da shi ba. Ƙala Abu Dawud ya ce waru ya ayyuru ya ani sauri ƙala ya ce ma haddasa na Habibun, Habibu bai taba ba mu labari ba illa an Urwa Almuzanni, ya'ani lam yuhaddisuhum, bai ba su labarin ga ya ce an Urwa tun Zubair bi shay'in da komi ba, domin matsala da karuwa Urwatul Muzanni daban, Urwatun Zubair shi ka riwaya ga Aisha, don shi ɗan ɗan Zubairun Al'awwami, shi ɗan ɗan Asma'u ‘yar uwa Aisha, ita a inna ta ‘yar uwa inna ta. To sai wani ya ce Urwa sai ya shu an Aisha, don Allah wa aka azawa sai ya aza Urwatun Zubairi. To shi na nan Tirmidhi ya ce amma fa lam yuhaddisu an Urwatun Zubairi bi shay'in, bai taba ba mu labari ba daga Urwatun Zubairi bi shay'in kusai. Don haka Urwa Almazanni ya kadi. Kala Abu Dawud ya ce amma fa wa qarrawa Hamzatu Azayatu yana da riwaya an Habibin an Urwa tamna Zubairi, akwai riwaya an Habibin an Urwa Zubairi an Aisha, akwai hadisin sahiha amma ba wanga ba. Shi ko yana son ya kawo ashe akwai inda Habibun Azayat yake da riwaya an Urwa ibn Zubair amma ba wanga ba, amma ko shi sun gitta mai za mu kawo. Bari mu dawo farko. A magana ta farko Abdurrahman ibn Magara'a al-Kufi, wanda a cikin riwayar ga Abu Halidin al-Ahmad ibn Hibbana sun ce siƙa ne. Abu Zur'atar Razi, yaro mai wayo, wanda ya haddace hadisi 600,000 yana ɗan ƙararrami, wanda ka hadda qul huwallahu ahad, abin nan hadisi 100,000 gwargwadon hadda qul huwallahu ahad. Ɗan ƙararramin yaro Abu Zur'atar Razi. Wani ya shigo inda Ahmad ibn Hanbalin, sai ga ya hita. Ahmad ibn Hanbalin ce, kaga yaro ya hita da gudu? Ya ce na gani. Da jin sallama ya sheƙa. Tattaunawa ta wasu kai da Ahmad ibn Hanbalin, da jin sallama sai sheƙa da gudu. Sai ce yaron nan da ya hita yana da hadisi 300,000 ga kai ne. Yaro na ana hira, sai ji sallama sai sheƙa. Sai ce wannan da kaga ta hadisi 300,000 a kai ne. To shi na ne ce ya saki mata ta in bai haddace hadisi 100,000 ba. Sai ya ce to ta kusa ku. Sai a ta dai a tambaye shi. Kana kalla ga shi ne ya ce wai in baka haddace hadisi 100,000 ba ya saki mata ta. Sai ya ce ina har da hadisi 100,000 gwargwadon abin da ka hadda qul huwallahu ahad da shi. Kissa ga tana nan, Suyuɗi ya kawo cikin abin ga littafi ne na Mustalahul Asar da Mustalahul Hadis da Tadribur Rawi, a diba a gani. An gane ko? Aliyu al-Madini, malamin Imam al-Bukhari kenan, wanda da ya faɗi magana ta ƙare, ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik, ya ce kai laysa bi shay'in, hadisi ne ba aiki da shi. In kalli suka ce laysa bi shay'in, hadisin na da'ifi ne. Ya ce kana yarwi an al-A'mash 600 hadisin, hadisi 600 ya rawaito mana daga A'mash mudallisu, ya za mu yadda da shi? Taraknahu lam yakun bi zaka, mun bar shi sallam yakun bi zaka, bai ba mu aiki da hadisi ne. Ibnu Adiyin, babban malami Ibnu Adiyin ya ce, wallazi qalahu Ibnu Madini, abin da Ibnu Madini ya faɗa game da Abdurrahman ibn Magara ana aji hadisi ne, huwa kama qala, wanda ya faɗi haka shike. Sai ce domin fa innahu yarwi an al-Amash, yana ruwawi daga Amash a hadisi la yatabi'u ala thiqatu, waɗanda thiqatu ba su mai mutaba'a akan su ba. Don haka huwa min jumlatil du'afa alladhina yuktabu hadisa, amma yana cikin la'ifan da ana iya rubuta hadisi ne. Mun gane da hadisin ko? Ko ya inganta? Kun san mai inganta ba ko? To yanzu bari mu je gaba. Bari mu dawo ma Urwa Almazanni, wanda a cikin isnadin ga wanda an ka aza Urwatun Zubairi na, shi kuma bari mu dawo mai. Abinda Hafizu Zahabi ya ambata mai Siyaru A'lamin Nubala'i, an gane ko, cewa ya to Urwatul Mazanni shehun na malamin Habibu ibn Abi Sabit na la yu'rafu, ba a san wanda a shi ba. A cikin Al-Khulasa ya ce Urwa Almuzanni yana da hadisai waɗanda da'afaha al-Qattan, Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ce da'ifai na. Abinda to cikin Taqrib, at-Taqrib na Zahabi, na wannan Ibn Hajar, Taqrib at-Taqrib, wanda ke magana akan rijalu, yake magana akan Urwa Almuzanni, ya ce majhulun na min ar-rabi'a, tabaqa ta huɗu cikin tabi'u na majhulun na, babu wanda san wanda shi. An gane ko? To ga hadisin ga riwaya Abdurrahman ibn Magara'in, kaga da'ifi ne, daga A'mash ya ce kuma an rijalin, daga wasu mazaje su ana majhuluna kenan. Kaga duk hadisi gaba ɗaya sun ya biya min ya barkaci. An gane ko? To nan mu raga ma hadisin haka nan ko? Saboda kas ishe mu ga sauran karatu. Sau dama mun ce duk inda mun ka cimma illa mu yi. Abin da ya samu ka matsalolin ga yanzu wani shi zai kawo ma jibi ya ce annabi sama ya haɗa baki ne da Aisha, arwalla ta bata kare ba, hadisi na cikin Abu Dawuda, to lam yasihha, bai inganta ba. Amma nassin Qur'ani aw lamastumun nisaa da qira'a aw lamastumun nisaa ta inganta. Ko ba haka ba? Sannan ga manyan mallaman mazhabobi da sahabban manzo Allah sama duk sun tayi akan haka. An gane ko? To mu je dai gaba. To akwai abu guda da nan mun ci. Qala Abu Dawuda wa qad rawa Hamzatun az-Zayyat an Habibin an Urwatun Zubair. Don wani na iya laƙewa nan ya ce to ai an ce ya taɓa riwaya daga gare shi. To.
To abin da mai Aunul Ma'bud ya ce, sharhin Abu Dawuda, cewa sama'u Habibin min Urwat ibn Zubair mutakallamun fi, cewa ya ji a garai. To malamai su yi magana a kan shi. Sufyanu Sauri da Yahya ibn Ma'inin da Yahya ibn Sa'id al-Qaddanu da Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, Imam al-Bukhari ba an kai kauli ba, Amirul Mu'minin wurin hadisi, cewa ya lam yasiki lahu sama'un min Urwat Zubair, ho bai taba ji ba daga Ibn Zubair. Yau ko an kai ga malamin Abu Dawuda, Buhari kenan, ya ce oho, wannan ba tabbata ba. Tare da shi Abu Dawuda ya ce ya ja da Ibn Umara. To amma mai Aunul Ma'bud shirin Abu Dawuda ya ce lakin na sahiha, kauli ingantacce, huwa al-qawl al-awwal, magana kurko cewa lalle bai ja ba, bai taba jin hadisi ba ga Urwatun Zubairi. To ashe kaga an ƙara magana ko? To da wannan magana ta bai taba ji ba, za mu tsaya nan ga wanga littafi. Na da sauran minti 10 kila na karatun littafi guda ko? To yanzu sati na tayi muna da laya.